Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayi zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Babu macen da ta dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta da duniya, wanda yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya so.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, shine har kake tunanin cewa har yanzu kana nan a matsayin ɗana?
Ke ce mahaifiyata ba. Duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Saboda mugun halinka tuntun naman cewa da cewa kai ɗana ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Sadiq, shirin kamfanin Halifa Investment, shiryawa Naziru Dan Hajiya, mataimakin mai bada umarni Murtala Balala, ɗaukar nauyi Halifa Abubakar Kofar Wambai.
Wato shine ka kashe min yata ko? Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin.
Da bata kawo kanta ba, ai da yanzu tana raye. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina kalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki shari'a da ni.
Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Kuma kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar.
Ta fi nono fari. Personally. Personally.
Dr. Sadiq. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Dr. Sadiq ya yi fargajaji kan ya farga ya yi nadama, bakin alkalami ya bushe.
Malam, mai hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya kamar ya kashe dukkanin rai ne.
Na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Ranar ƙin dillanci ta bayyana, ido ya na fata. Idan ka yi sai an maka. Alhaki kwaikwayo me shi ya kabi. Dr. Sadiq. Dr. Sadiq.
Hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Na shiga uku.
Menene kika aikata wanda ban sani ba?
Dan Allah, dan Allah, ka yafe min miji, ka ya haƙuri.
To idan dai wannan zunuban da muka aikata a baya su ne suka haifar da waɗannan fitintunin, to lallai wannan ba komai ba ne. Na tabbatar da cewa akwai sauran masifu da za su biyo baya.
Ba da umarni Malam Aminu Saira.
Haba mijina, ya kamata ka fito haka nan mana. Ga ƙawayena duka sun taru suna jiran ka a falo.
Kai ki da ai yanzu zan fito.
Ka ga ma kira na suke.
Sannu, sannu, sannu. Wasu nan ma gaba ɗayan su wallahi zan yaye ka.
Rufa mun asiri.
Wallahi zan yaye ka.
Dan Allah ka rufa mun asiri.
To koma.
Idan bomb aka jeho, to ka yi rubuta ciki. Akalla 1 meter away from the bomb, ba abin da zai faru.
A gurin akwai kogi na madara fa.
That is the absolute truth.
Ashe duk zumuɗin da nake na auren Ummul Khaira, ashe mijina za ta aura? Darling, shi ogan naka bai san kana da mata ba?
Ya sani mana.
Amma can na so in je in ɗauki turare mana. Je.
A'a, mu je can ɗin, ba damuwa.
Sagegeduwa, sagegeduwa,
Sagegeduwa, sagegeduwa.
Mijinki Ummul Khaira za ta aura?
Wannan ne mijinki?
Wannan jarababben ogan naka ne yake kiran ka ko?
Wallahi shi ne.
Ana kiran ka a waya.
Wa yake kira na?
Gashi dai na ga an rubuta inquiry office.
Kaki daga, kaki daga, kaki daga.
Ga wani sabon labari daga ɗan Hajiya Film Production mai taken Sake Geduwa.
Waye wannan Abdul ɗin shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kika zo yi ana? Idan ba zuwa ne na ga wani kyakkyawar fuskar taki ba, babu da yan samu kwanciyar hankali, shi yasa na zo.
Daga ina kake?
Daga head office na biya branch office, sannan kuma na je area office, sai kuma na tau in
Ka ƙwace. An zo gurin na gaya maka.
Wasa ya wasa banda zungurin uwar miji da taɓarya.
Babu damuwa, ke ce za ki gyara rayuwa. Kin daɗe a zuciya, kai da kallo ma babu tambaya.
Babu damuwa, kai ne za ka gyara rayuwa. Ka daɗe a zuciya, kai da kallo ma babu tambaya. Takalmina akwai tsini, in ka saki na ma rauni. Ka je wajen biɗar magani, domin ka hau ka ce tintini.
Angon nan ya ce in sanar da ku wannan magana aure ya fasa.
Gaskiya akwai matsala.
Kai ne ka zaɓin wata ta gudu ranar aurenta?
A wallahi.
Dakata. Ai ka san dama idan mutum ya saci yarinya ko ya gudu da ita.
Kin kashe ni.
Labari da kuma tsarawa Fauziya Disle, shiryawa Naziru Dan Hajiya mai taken
Ali kai ya gado.
Attention, ƙarya kake yi.
To ai ka san magaji ya fi wanda ya gada.
Idan ƙarya na faɗa, ku tona min asiri a gaban iyayena.
In baka iya kama ɓarawo ba.
Hey!
Ba da umarnin Sunusi Oscar 442.
Ina son ka juyo ka faɗa min cewa zancen da wayannan matan suke faɗa min ba gaskiya ba ne.
What? I don't want this raga taga nonsense here.
Under the sun, in the rain.
I miss national service wallahi.
Kai ya shafa.
Sai ka saka babban riga.
Siyasa zan yi?
Amma ku 'yan renin wayo.
Ni in kin gani nan yanda nake sai CBN kai tsaye.
Failure never overtakes if the determination to succeed is strong enough.
Yeah! Clean money.
Me yake faruwa ne kake ta dariya sai ka ce mahaukaci?
Kai ba ka da ko sisi kace zaka sarrafa kuɗi?
Gaba ɗaya shekarun da na kwashe a jami'a babu abin da nake yi kawai sai karatun yadda za a yi a rinka sarrafa kuɗi a ƙasa.
Shikenan harkar man ƙasar nan sai yanda kuma ga dama mu yi da su.
Wani kuɗin fa fitina ne.
Kuɗi su ta sauka ba ƙaƙƙautawa.
Arziki na Allah ne.
In ban yi ta maka addu'ar talauci ba.
And what you get is what you use.
Oh, Ralia, long time.
Kaga credit ina ne fa zai ɗan ƙare.
They are graduates, ready for the labor market, but have their preference. Call it a dream, an illusion, Or fantasy.
Next.
Me kake a cikin wannan tarkacen haka?
Wannan sana'a ta jari bola ita nake yi.
Irin ku ne kuke ciwo digiri mutunci.
San jira sai gwamnati ta bani aiki?
To malam, me kake a nan?
Sana'a yake.
Aikin ganduroba shi ma kare na shi.
Aikin ganduroba. Kai, gaskiya dai ni wallahi ban ji daɗin wannan magana ba.
Yamsa Multimedia presents Ruwan Dare, A comedy with a social message.
Kaza. Shayi.
I'm not the type of person whereby I don't like to hang around with unclassy people.
Oh boy.
I just can't wait to see this guy you're just blabbing about.
Wow. Maintain mana, maintain, maintain.
Je falon daɗi na saboda baya nan.
Bai dawo ba kenan.
Yana Istanbul, sai next week zai dawo.
Istanbul ba Kuwait ba kenan?
No, Turkey kenan.
Ya, Turkey haka ne, you are right.
Sana'a ta kenan sai da mota.
Za mu tafi neman aiki ne, da zaran aikin ya samu na so in fara da wannan motar.
Ba a taɓa rena mun wayo a harkar ciniki irin wannan wanda kuka yi mana ba.
After a long search, do they succeed in their mission? Find out in Ruwan Dare.
Ina hankalin ku yake?
Ba wata mota bace fa. EOD ce fa, 2003 aka yi ta, aka gama yayin ta tun 2006.
Ina taku? Na fi ƙarfin na fara mota da EOD. Look at nan, we are graduates, ba mutanen banza bane.
Digirin da ya zama ruwan dare yanzu kowane gida akwai shi.
Ruwan Dare, an Umar Kofar Mazugal film. Written by Yakubu M. Kumo, co-producers Yunusa Ma'azu and Abba Sabo, Assistant Director Tahir I. Tahir, produced and directed by Yasir.
Awal.
Ruwan dare, kin zama a jikina, kin zagaye ni, kin shiga ko'ina. Ina tunani dare ko da rana.
Safi maraice kana zuciya na, ko na yi kuka kai ki share idona. In na yi tsawo kana na zogon kana tsira.
Kamana an yi aure na ba dinner ba picnic, to wallahi da in yi aure a haka gwamma in mutu ban yi aure ba.
Yaron nan Nema, kai ka gan kuɗin da yake ɗiba.
Yanzu haka maganar da nake gaya ma, da shi Ronaldo da Messi suna so a biya su fiye da haka.
La ila, ai dole na fara training.
Babu wanda ya kai Bill Gates kuɗi a duniya.
Shi wannan yaron fa, Mark Zuckerberg, duba mun nawa yake da shi ne shi.
Shi abin da yake da shi 56 billion US dollars yake da shi. Kuma Facebook kaɗai ya riƙe kwata-kwata shekarun shi 33.
To ai mun girme shi ai.
Mun girme shi.
Kaninmu ne.
Kaninmu ne.
Ruwan Dare the movie coming soon.
Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku ku yi zaune. Wata riga ce ake mata ɓarna, duk an karkashe kafin aune. Ina makiyaya, ni nauna ya kira ne. Ina kuke manoma, kuma na yi kira ne. Ina kiran ku ne domin Allah, kun ga zama lafiya jari ne. In kar ku yi faɗa, ku ƙaunaci juna, wannan shi alkhairi ne. Ina kuke manoma, noma shi alkhairi ne. In kun noma ya zamo kun kare amfanin gona, kima ne. Kuma makiyaya ku ji tsoron Allah, kiwo alkhairi ne. Ban ce kar ku yo kiwo ba, amma ina jan kunne. A kula da dukiya ta mutane, ya zamo kada a yi barna kan shuka ta mutane. Dukkan mu kun ga yan uwa juna ne, wata rana sai mu zauna tare. Wata rana ɗan manomi na san ƴar Fulani za su zauna tare. Akwai zama tsakani tare, a yi soyayya a zauna tare, har a yi aure a zauna tare. Wata rana kaga 'ya'ya sun jere. A zauna lafiya Fulani da manoma, zama na lafiya jari ne.
Waye nan?
Hukuma ce nan.
Kai, ka nutsu, ka gane? Ka nutsu. Ko za ka iya gane wannan menene?
Yawwa, dan ai na ka same shi. Wannan ai na wannan man shaida shi a kasuwa na yi rogo. A gode, dama na ta neman shi.
Ka nutsu na ce, tambaya kake mana?
Ina ka same shi?
Na ce na waye?
To, ranka shi daɗe. Shi wannan layan ainihin ci nawo ne. Amma ki wannan guru mai shi ya rasu, ko ba haka ba? Wannan shine gaskiya.
Ban gane ba.
A raduwan da mai shi ya rasu, yaya na yin shi, amma ya rasu.
Ina son duk maganan da zaka min ya kasance gaskiya kake gaya min. Ka gane? Idan yayanka ne, ta ya aka yi kayansa ya zo hannunka?
Yawwa. To ki abun da yasa ya zo hannuna ko? Shi mai shi ne ba shi gaskiya zan faɗa maka ko? To abun kenan. Amma gaskiya zan ga raduwan da ran maki ni ban taɓa yin wani amfani da shi, i wannan guru ban yi wani amfani da shi. Amma gaskiya abun ne faru kenan ko ba ka?
Kana nufin kai ka kashe ɗan uwanka?
In shi ɗan uwana ko? I man kuma a'a ko ba ka ba.
Wane irin zancen banza ne wannan? Me i a'a? Kai ka kashe shi ko ba kai ka kashe shi ba?
Nan shi nake ba. To gaskiya ko? In dai gaskiya ne yanda nake gani wannan gaskiya zan faɗa maku ni ne na kashe shi.
Kai ka kase si? Amma tur da kai. Tur da kai mamu, tur da halinka, Allah wadaren halinka mamu. Yanzu saboda abin duniya ka ɗauki makami ka kashe ɗan uwanka. Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
Baffa, ka shushe ni. Ka mai da ni mareniya, Baffa. Kai sho da wannan rayuwa, Baffa.
Ku kama min shi.
Kai, ranka dai, ranka dai. Idan uwanka ya yanka maka rigan suna kai ragon suna kai haƙuri ranka dai. Ranka dai na kalu.
Joda. Ki haƙuri. Amma mu gode wa Allah. Buƙatar mu ta biya. An kama shi. Abu na biyu, sai mu yi ta fata Allah ya sa kotu ta yanke mai hukunci kafin wannan 'yan siyasan da suke ɗaure mai gindi su zo. Abu na uku kuma, sai mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun haɗa kan al'ummar mu ta makiyaya da kuma manoma.
Ba ka faɗi wancan ɗaya maganar ba.
Wanne kenan? Au, yi haƙuri, magana auren mu ko? Insha Allah za a yi. Allah ya ji kan Baffa kuma.
Amin.
Mun gode.
Ka shigo?
Yawwa. Kai. Wato kin samu ba abin da yake damuna? Babban abin da yake damuna shi ne yadda za mu tafiya nan mu bar Fatu a garin nan. Babu dangin iya babu na baba.
Zancen da muka ƙare kenan da Meroji. Yanzu zancen da muka ƙare shi kenan.
To kuma ba dole ne mijin ce ba mu ita mu tafi da shi ba. Na san ƙarshenta ba zai amince mu tafi da shi ba. Kuma kin sani cewa mijinta ba zai iya ba ta kariya ba.
To yanzu, shin menene mafitan yanzu?
Wallahi Adda, Fatu ta tafka babban kuskure da ta yadda ta auri kaɗon garin nan.
To, ba laifinki ba ne. Laifinmu ne da muka baci ita aure, ya aure ta. Inda bai aure shi ba, haka ba zai faru ba.
To.
Adda, Ina da wata shawara.
Shawara menene?
Ni a ganina, mu bari da daddare mu je mu lallaɓa kawai mu taho da ita.
To, wata sabuwa kuma. A irin wannan lokacin, duk wani makiyayi idan ya she zai gifta ta wannan gari zai wuce, to ba dole ne shi bacci da rai ba, ta iya halaka shi.
Fatu, na san wannan tunanin da kike ta yi. Na san zulumi kike tun daga lokacin da rikici ya barke a ƙauyen nan.
Amadu, na samu labarin cewa mutanenmu za su yi kaura daga yankin nan.
Fatu, ina ba ki tabbacin cewa babu abin da zai same ki. Babu mahalukin da zai shigo cikin gidan nan ya taɓa ki. Ke fa matata ce. Kin zamto dangin mutanen garin nan. Kin zamto jinin mutanen garin nan, Fatu.
Kana nufin kenan na bar iyayena su tafi su shiga wata uwa duniya? Ban san inda zan same su ba, ban san inda zan gan su ba.
Fatu, ni mijinki ne. Ni nake a matsayin danginki. Ni mijinki, ni nake a matsayin iyayenki. Duk mace daga lokacin da ta yi aure, to ta rabu da danginta kenan. Mijinta shine komai nata.
Gaskiya Amadu, ina mai faɗa maka cewa gaskiya ina nadaman aurenka. Ina da na sani da na aure ka. Da na san haka abin zai faru, gaskiya ni da ban aure ka ba.
Fatu?
Ka san me ke faruwa?
Me ke faruwa?
Wai yanzu Kawu Mamu abin da ya a garin da kuma a ce wai an yi belin shi?
To ai Kawu Mamu dan siyasa ne. Abin da ya fi haka ma in ya aikata zai iya fita.
Yanzu rayuwar mutane kenan Kawu Mamu ya fi rayuwar mutane. Rikicin da ya haddasa a wannan rigan, to wallahi ba za mu yadda ba. Na kira ka nan ne dama ka gaya wa kawunka ya zo mu zauna. Idan dai hukuma ba ta zo ta sake kama Kawu Mamu ba, to ba za a zauna lafiya a cikin garin nan ba.
Tsugunne ba ta ƙare ba
Ba ko kaɗan. Wannan shine dalili, ka riƙe a ranka, ba za a zauna lafiya ba, na gaya ma.
Ba matsala, zan Insha Allah sai an jima.
Sai an jima.
Gama ka ina ne?
Akaramakallahu.
Barka da.
Assalamu alaikum.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Na gajiya.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Masha Allah.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ai yaro ne ko ka?
Shine ya rako ni, ai na shiga cikin gari na ce wajen ka na zo, sai aka ce ai ka fito kewaya.
Eh, ƙwarai ƙwarai ko.
Shine sai aka haɗo ni da shi ya rako ni, ikon Allah sai kuma muka haɗa nan.
Lafiya dai ko?
Abinda aka saba yi ne dai. Shi yasa na tattako kafai kafa malam na zo na same ka. Saboda al'amuran sun taso yanzu. Zaɓe ya zo.
Gaskiya ne wannan.
Shi yasa na zo dai abubuwan da aka saba yi na addu'a. Na zo Allah a tara jama'a a yi addu'a.
Gaskiya.
Sannan kuma akwai 'yan kuɗaɗe da za a ba da wanda za a ɗan sisiyi abubuwan da za a samu kare kai da su. Saboda ko da dai mutum yana addu'a, to yana da kyau a ce ya tanadi wani abu wanda zai iya kare kansa da shi. Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Tunda in Allah ya kare ka, to ya kamata kai ma ka motsa da kanka domin al'amuran su tafiya daidai. Yawwa.
To ni abin da ya fi damuna dai wancan an yi iya bakin ƙoƙari amma ba a cika alkawari ba. Wannan shi fi damuna. A ce a zo a yi a tara mutane a yi addu'a a yi musu alkawari ba a cika ba, kaga wannan ai sai ya jawo raini ma, haka ne ko ba haka ba ne? To abu na biyu da nake damuna kuma shine kar ka manta fa alkawari fa alkawari ne. Matsalar wa'annan yara, wato ma'ana matasa, domin ka san su ne kashin bayan wannan lamari. Tunda mu mun riga mun girma ba cika masa alkawari ba, kaga ya za a yi haka ta faru?
Gaskiya ne. Ha, akar makallawa, ai abin da wannan abu ai ya riga ya wuce. Wannan ai sabon al'amari ne za a zauna a yi shi. Kuma yan uwanku fa a makiyaya su ma fa ba a zaune suke ba. Saboda haka a tsaye suke, suna da tanadin su mai kwari domin na tattauna da su. Saboda haka shi yasa na ce ya kamata mu yi tattaki kai ma mu same ka mu ma wannan jawabi. Sannan kuma matasa ai su ne manyan gobe. Dole ne a riga ya a kula da su.
Kuma insha Allah dukkan wani abu da kake tunani ya faru a baya a yanzu ba zai faru ba. Sai alkhairi insha Allah. Babu matsala, babu matsala.
Kar kuma ka daina alƙawari. Na da nema na ɗan alƙawarin za mu yi diya da za a yi mu ba da haɗin kai domin saboda waɗancan mu ga yadda za a zo don a samu a yi nasara.
Gaskiya ne.
Na gode.
Ba komai.
Eh. To, na gode.
Akar maka Allah. Masha Allah.
Madalla.
Madalla.
Alhamdulillah, madalla.
Kai mu je in dan baka sako ka.
Madalla. Kai, to shikenan. Mu haɗu da kai a gida.
Ba ka ba. Abin da yasa nashe mu zauna, mu zo mu zauna mu yi wa kanmu magana don mu fahimci junanmu, mu san abin da yake mana ciwon kai. Ko ba ka ba ne? Yawwa. Kuma abin da yasa wannan zama yake da mahimmanci shine saboda matsalar tsaro da ya tunkaro mu. Hai dole ne mu san yadda za mu kare kanmu, mu kare busacenmu, mu yi wa kanmu rigakafi saboda irin matsalar da yake bin mu, bibiyan mu.
Abun da har yake nufi a nan shine ku je mu shirya, kowa mu shirya shirin ko ta kwana saboda wannan faɗan da zai zo mana.
Yawwa, mu mallaki bindigogi, mu samu ainihin a makamai irin na yaƙi, irin na zamani. Saboda yanzu zamani ne fa.
Ranka ya daɗe, mu dai ba mu da kuɗin da za mu sayi makaman nan. Idan muka sayar da dabbobin muka sayi makaman nan, kuma me za mu tsara da makaman nan?
Yawwa, to ban shai wai za mu sai da busashe mu sayo makami ba. Saboda na sani shewan dama ai duka abun tsaron da muke nema ba saboda busashen muke so mu tsare shi ba. Akwai wasu mutane da suke samu, manyan-manyan mutane, irin manyan mutane da suke yin siyasa a cikin gwamnati, a cikin mutane masu kuɗi. To irin wannan mutanen, to su ne ainihin za su sai irin waɗannan makamai sai su taimake mu da shi. Saboda mu ba za mu iya sayan ba, ba mu sheku sai mu sai da busashe mu sai makami ba. Ko ba haka ba ne?
Masha Allah, Alhaji.
Hai.
To, Alhaji, yanzu dai kun ga shanu.
Eh, a shanu
kuma shanu ya yi muku.
Shanu sun yi kyau yanda muke buƙata. Abin da nake so da kai.
Na'am.
Muna buƙatar za mu siyi kamar guda 20 a ciki.
To.
Amma ba yanzu za mu ɗauka ba.
To. To amma.
A haba ɗan Fulani. Gaggawar me kace yi? Ka ɗan bi a hankali ka jira. Alhaji zai maka bayanin abin da muke da buƙata don a yi mana.
To shikenan. Muna jin shu.
Madalla. Muna buƙatar za mu siya ne, ka gane ko?
Na'am.
Idan muka siya, zan bar maka su a nan. So sai buƙatar su ta taso, sannan za mu zo mu buƙace su. Amma a nan za ka dinga ciyan mana su. Ka fahimta?
To. To amma Alhaji, yanzu ya batun abincin shanun da za su shifa?
Yanzu abin da nake so da kai, za ka mana lissafin a duk wata nawa za su dinga ci. In ya so za mu lissafa kuɗin nan cas in baka su. Amma abin da nake so da kai, kada fa a samu matsala. Kada idan mun zo muna buƙatar su za mu ɗauka kuma wani zance ya canja.
A'a, wannan ai mai sauƙi ne, in dai wannan ne, ai duka abu ne mai sauƙi ne a wajen mu. Za mu lissafa duka abin da za su.
To shikenan, alhamdulillah. Ina ganin mu shiga daga ciki. Za mu shiga daga ciki ne a ba kuɗin, ko a nan za a fili za a fito da kuɗin?
Ai Alhaji, yanzu kam duk abin da kashe mu kam ai muna nan muna sauraron ku kuma
muna shiga ciki mu baka kuɗin.
Wato abin da sa tara ku, kun ga ku ne matasa, ku ne ƙashin bayan rayuwa yanzu, haka ne ko ba haka ba ne? To saboda na tara ku ne yanzu dan saboda zaɓen da za mu yi, kun ga mutanen birni sun ce za su kawo mana duk iya taimakon da za su kawo mana domin mu kare kanmu game da waɗannan maƙota na ƴan Fulani nan. Ina fata kun fahimce ni. Da na gaske da wanda ba na gaske ba. Kuma duk yadda za mu yi ku samu ku tsokano mana su ko cikin garin mutum ya gyauta ka samu wani yaron suka buge. Ka fahimce da yi, kaga idan ka buge musu yaro kaga ba su yadda ba, kaga sun tsokano kenan. Domin idan suka tsokano duk yadda za mu yi muku mu san yadda za a yi ringin inda mu ci zaɓe za mu yi. Dan saboda duk A zauna lafiya don kar a yi zaɓen nan a zo a ce mu ci ba. Mu kuma din za mu yi ringin biyu, wato mu ambule da za mu ga mun kawo ƙuri'an nan an fita wannan kunya za mu yi. Wanda kuma duk iso a zauna lafiya a zauna lafiya, wanda bai sa a zauna lafiya ba to ba zauna lafiya ba. Domin ku ne masu aikata, mu kuma mu ne masu karanta muku. Haka ne ko ba ne? Kuma muna nan muna addar yadda za a zo a samu a yi lafiya a gama lafiya. Mu ba san fitina, amma idan ta zo za mu rungume ta. Ina fata kun fahimce ni. So daga za ku yadda duk kuke so, za a yi abubuwa. Ina fata kun fahimce ni. Kawai sai ku kawai sama tana hazo. Ina fata ka fahimce ni. Za a kaɗa ƙasa ta kaɗu. Ina fata kun fahimce ni. Duk yadda za a tsira za mu yi. Kun gane ko? So daga yau da daddaren nan zuwa kun ga magariba ta yi shaura kaɗan ma ta yi kuma an yi sallah yanzu. Ina fata kun fahimce ni. So ka duk yadda za a kawo a kawo. Kai daman na gaya ma ka san abin da ke ciki. Ka ji ni ko baka ji ni ba? Bello, ka san abin da ke nufi da Bello Fulatanci? Mataimaki. Ka gane ko? Saboda ka kula. Duk yadda za a yi za mu yi. Saboda ku zo mu tafi.
Jabo.
Har da mano.
Hai, to ya na ganki kin zo gida kin zauna. Ban ga kina hirin komai ba. Hande en acan be babaldo. Ko ana noy biyu ki am. Baki san yau za mu tashi ba. Ko baki da labari.
Wato har da mano. Dama nake dare nake jira in ɗauko ‘yata mu tafi.
Ai dan wani ɗan kan hikin su.
Fatu mana.
Maryoji, me kuke jira ba ku fito mun tafi ba?
Ba zan iya tafiya na bar 'yar uwata ba, Musa.
‘Yar uwarki kuma? Wa ya gaya miki za mu tafi mu bar wata a nan? Ai da kowa da kowa za mu tafi.
Ban da Fatu.
Asha, ashe fa akwai ‘yar uwarki Fatu wadda take auren kaɗo a cikin gari ko?
Ita.
Maryoji, ba she kin buɗe bakinki kin yi magana ba. Da kallon ki na san irin raɗaɗin da kike ji akan rashin ‘yan uwarki. Amma abin da nake so da ke a nan shine mu tafi mu bar komai a hannun mijinta. Domin shi ɗan garin nan ne, kuma shi ne a haƙƙu da zai kare ta, tunda yana da ‘yan uwa da dangi a cikin garin nan. Kin ji?
Haka kowa yake shewa, Musa, mu tafi mu bar Fatu. Kaico, kaicon Fatu da ta auri Kaɗo. Auren Kaɗo da Fatu ta yi bai tsinana mata komai ba. Don Allah, don Annabi Musa, duk wuya duk tsanani kada ka rabu da ni. Kada ka rabu da ni, Musa. Na baka ruhina da zuciyata. Rayuwata gaba ɗaya taka ce, Musa. Kai ne burina. Ba zan taɓa auren wani a rugan nan ba ba kai ba.
Amma tun da nake Maryoji, ban taɓa jin kalamai masu faranta zuciya masu daɗi irin waɗannan ba. Tun da nake da ke, dama irin waɗannan kalaman nake so in ji suna fitowa daga gare ki. Na ji daɗi sosai. Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Wai da Allah dama kuna tunanin abin da nake tunani kuwa?
Tunanin me kake?
Fatu, matar Amadu.
Ashe abin nan ba ni kaɗai ke damu ba, abin nan yana damuna wallahi.
Tsabar raini ne yasa har yanzu take zaune a garin nan. Duk da kasancewar danginta ne suke kashe uwanmu.
Shi ya samu ma insha Allah sai mun kashe ta, don wallahi ba za mu barta da ranta ba.
To amma babban matsalar da nake ganin za mu samu, shin anya ko za mu samu goyon baya daga mai gari?
Mai gari? To lokacin da mai gari zai san sanda za mu je mu kaddamar mata ma sani. Ai nake gaya maka shigar sunkuru za mu mata kawai mu kaddamar mata.
Ai wannan sakarci ne, shashanci da rashin kishi. Dangin mace sun zo sun ma dangin ka kisan kiyashi, sannan ka koma kana tare da ita. To me amfanin haka?
Ai baka sani ba. Idan shi ma ya kawo mana wata wata, kawai ba sai mu aiwatar masa ba.
To ai duk abin da ya damu ya sami Amadu wallahi taurin kansa ne ya jawo mishi. Kuma don haka duk abin da ya same shi ya jawo kansa.
To albashirinka, duk wanda ba kishin mu, kuma ba za mu raga masa ba.
Wato, fargaban me kike haka kina gudu zaki je ki ji wa kanki ciwo? Na gaya miki ki daina tsoron komai. In dai kina cikin gidan nan babu wanda zai shigo cikin gidan nan ya taɓa ki. Ki kwantar da hankalinki ki nutsu.
Dan Allah mijina, mu gaggauta barin garin nan tare da kai. Saboda gaskiya zuciyata ta gagara gaskata min cewa gani nake kamar wata rana za a shiga cikin gidan nan a zo a kashe ni.
Babu mahalukin da ya isa shigo cikin gidan ne kashe ki. Ba wanda ya isa zubar da jininki. Nan gidanku ne, nan garinku ne. A nan za ki ci gaba da rayuwa ki hayayyafa insha Allah. Kin ji ko? Babu abin da zai same ki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, gafara dai.
Ah, yote. Allah ya mana gafara. Ɗayan ka ba zama a cikin gidan namu. La. Eh, ya kwa lafiya.
Ba lafiya. Mutane suna shan suna ta kakkashe mutanen mu a ƙauyen da muka baro ɗin nan. Suna ta kakkashe su.
Hadi ɗin more.
Yauta, wani labari ne kana faɗa haka? Me ke faruwa?
Wallahi adda wala jam. Wala jam. Wala jam.
Hato eh.
Mutane manoman nan suna shan suna ta kashe mulanin mu a can garin. Shine na zo ko magana ko bai shafi Fatu ba, shine na zo muku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shine na zo dama a Shine.
Fatunmu yaya kenan? Ta ina za mu yi mu fidda Fatu a garin nan?
Wallahi min ma mi anda.
A'a, ayya ya za mu kenan? Yanzu abin da za a yi kawai a tafi mu je mu ɗauko Fatu. Kar su je su kashe ta.
To ai ma shine ni ma wallahi min ma mi anda.
Na min ga ta hande.
Kai.
Hande ɗin bane. To ai a da ba abin da za mu yi sai dai addu'a. Shine kawai mafita.
Haka ne kam.
Shikenan mun barta a sha, shikenan su kashe ta?
To yanzu wannan abun shine zai tabbatar mana da cewa wallahi ba mu da maƙiya da suka wuce manoma a duniyan nan.
Ayya Fatu am, ayya mi wani min kam. Dama ina so in gaya miki ki tashi gobe da safe ki shirya da wuri saboda baffan ki yashe gobe za mu tafi.
To, Adda, amma da ni za ku tafi aiko?
Ina so ne dai ki tashi ki shirya da wurin dai saboda saƙon mutane da nake so na baki sai ki ajiye musu.
Do Allah do Annabi Adda, ku taimaka ku tafi da ni. Idan kuka bar ni a nan ba zan ji daɗin zama ni kaɗai ba.
Mai Roji, kin san wasan tafiyan gurin fa da nisa. Wasan tafiyan da muka yi da ke ma ki duba ki ga da sai da kika dawo da masassara fa. Ni tausayin ki nake ji kar ki je ki sake samun wani ciwo.
Do Allah do Annabi Adda, ki gaya wa baffa. Ni duk tsananin wahalar da za ku sha na fi so ina tare da ku. Do Allah do Annabi Adda, ku tafi da ni.
To, shi kenan. Zan samu baffan naki sai mu yi magana da shi.
To shi kenan Adda.
Aha. Ah, Baffa Mero?
Use.
Yawwa, use.
Use.
Lahi Allah.
Ina jinki.
Dama na she bari in zo in same ka mu yi wata 'yar magana.
Da aka yi?
Magana a wajen Mairo. Na yi mata magana za mu tafi. Tafiyan da za mu yi gobe.
Na'am.
Shi ne tashe ita dai ba za a barta. Dole sai mun tafi da ita. Ita ma. Shi ne na ce to bari in zo in same ka in gaya maka. Tashi ita dai ba za ta zamna ba.
Wani kai kina tunanin cewa in tafi in bar ya budurwa kamar wannan a cikin wannan buka wani zo ya lalata mai ta bai sau ba wallahi bindiga a ruwa. Duk inda za mu je ƙafata ƙafarta ba za mu bar shi a nan ba shi kaɗai.
Eh to dama ni abun da ya sa ni ma na so in she ko za mu tafi da ita, to amma sai na ji tsoron cewa ko za ka ce a'a ba za a tafi da ita ba a barta ɗin, shi isa ban maka magana ɗin ba. To kuma yanzu da ta yi magana ɗin shine na ce to bari da yanzu in gaya maka.
To shi kenan, za abin da za a yi. Ki je ki gaya mashi cewa ba za mu bar shi a nan ba shi kaɗai. Za mu tafi tare da shi. Ƙafata ƙafarta, amma ban bata ita kaɗai ba. Duk inda za mu je ƙafata ƙafarta.
To sai kenan ba damuwa, ni ma na so haka ɗin, to amma shi kenan sai in gaya mata ta shirya da wuri. Sai mu tafi ko?
To, idan ma za mu tafi, to lallai ki ja kunnenta.
Cewa idan muka tafi, ko da ya kama ba za mu dawo ba. To shikenan, mun san cewa ba mu bar wani gudan jinin mu a nan ba. Saboda ba zan bar ta a nan ba wani biyo da wani gardi biyo da zo mata zo ce zai mata fyaɗe. Yawwa.
To shikenan, shikenan, ba damuwa, ni ma na so haka din ai.
Aradu fa ba zai yiwu ba fa Mariyoji. Ta ya za a yi ku je wancan wuri ba tare da kun tafi da ni ba?
Ka yi haƙuri Musa. Na shan duk abin da kake tsoro a kai. Kana tunanin idan mun tafi ba zan dawo ba ne?
A'a Mariyoji, ina tsoron abin da kahe ya zo ne. Kada a yi jifan gafiyar baidu. Kun tafi ceton wata kuma in zo in rasa ki.
Ka daina wannan tunanin a cikin zuciyarka Musa. Ka ɗauka cewa ni matarka ce duniya da lahira.
Allah ya amsha wannan addu'a taki Mariyoji.
Amin.
Amma da zan ji daɗi.
To ni bari in tafi. Saboda zan je na shishirya, gobe da sassafe za mu tafi.
A'a Mariyoji, zauna.
Me kuma ya faru Musa?
Ji nake yi kamar mun rabu da ke Mariyoji. Saboda da kika she za ki tafi, sai na ji wani abu ya shoke ni a cikin zuciyata, kuma ban taɓa jin irin shi ba.
Kada ka karya mun zuciyata Musa.
Mariyoji, na rasha yadda aka yi ma har kawo yanzu baki tare a cikin ɗakina ba.
Ka shan ko abin da ya kawo ban tare a cikin ɗakinka a can baya ba. Tashin hankalin da ya faru da mu ne a wancan rigan, shi ya sa haka. Amma don Allah ka yi haƙuri Musa, da zaran mun dawo insha Allahu za a yi maganan aurenmu da su Baffa.
To shikenan Mariyoji, amma dan Allah idan kun je kar ku daɗe. So nake kuna dawowa bafanninmu su shiga su yi magana sai a ɗaura mana aure.
Insha Allahu hakan za a yi da zaran na dawo.
Wallahi ji nake yi kamar in kin tafi ba za mu ƙara haɗuwa ba.
Ka daina ci gaba da karya min zuciyata Musa. Bari in tafi kawai.
Ƙwarai kuwa, wannan shawara da kuka kawo mana mun yi na'am da ita. Kawar da Fatu daga doron ƙasa shine mafi ala a wannan gari namu. Domin kuwa idan aka kawar da ita mun samu wata dama ta ramuwar gayya. Sannan kuma barinta a garin nan har ta kai ga ta fara haihuwa zai zame mana matsala babba a garin nan, wanda zai iya zame mana ƙadangaren bakin tulu.
Ƙwarai kuwa, wannan batu ya yi.
Gaskiya ne, amma fa ko da yake mai gari bai zama lallai a ɗauki ya yarda a ɗauki wannan matakin da za a ɗauka ba. Amma ya zama tilar a ɗauki wannan mataki, kada a ji tsoro, kada kuma a yi ƙasa a gwiwa. Domin na san shi mijinta Ahmadu da wahala ya yarda a ɗauki wannan matakin.
Wannan gaskiya ne, amma bai kamata a taɓa shi Ahmadu ba, ya kamata a yi magana akan Fatu kawai. A fara bin su ta maslaha, idan ya ƙi yarda sai a ɗauki kankin ta ƙarfi sai a yi.
Wannan abu haka ne a kawar da Fatu, amma ban yarda a sanar da Ahmadu ba, domin idan ya san wannan abin da ake ciki zai iya samun duk hanyar da zai bi ya ga ya kuɓutar da matarsa. Wannan shine abin da ni nake ganin ya fi dacewa.
Alhamdulillah, mu da ma umarnin ku muke jira A matsayinmu na yara, duk inda kun ka ɗora mu, a nan za mu tsaya. Saboda shi ne dalilin da ya sa ba mu ɗau mataki da kanmu sai da mun ka zo mun ka sanar da ku. Saboda abin da maƙiya suka yi mana ya ci mana tuwo a ƙwarya. Ko dan shi Amadu ba iyalinsa ba ne ko kuma 'yan uwansa ko danginsa an ka taɓa ba, shi yasa abin bai dame shi ba.
Haka ne zancen da kace, ni fa yana iya kwance irin kwanciyar nan da ake ta zafi. Kawai suka zo suka far masa da sara. Suka sassara shi wallahi. Yanzu idan na zauna na kalli yaran nan marayun nan da ya bari, gaba ɗaya tausaya musu nake, hankali na yi mummunan tashi. Shi kuma da ke Amadu banza ne shashasha, ya rasa yarinyar da zai riƙe sai wannan yarinyar. Ya riƙe ta, ita ce jigon rayuwarsa.
Kai, Ahmadun ma fa wallahi mana taurin kai, gama zami da shi.
An ce dai kar mu taɓa shi fa.
Gaskiya ne.
Babu macen da ta dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta da duniya, wanda yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya so.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, shine har kake tunanin cewa har yanzu kana nan a matsayin ɗana?
Ke ce mahaifiyata ba. Duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Saboda mugun halinka tuntun naman cewa da cewa kai ɗana ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Sadiq, shirin kamfanin Halifa Investment, shiryawa Naziru Dan Hajiya, mataimakin mai ba da umarni Murtala Balala, ɗaukar nauyi Halifa Abubakar Kofar Wambai.
Wato shine ka kashe min yata ko? Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin.
Da bata kawo kanta ba, ai da yanzu tana raye. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina kalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki shari'a da ni.
Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Kuma kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar.
Ta fi nono fari, personally, personally, personally.
Dr. Sadiq. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Dr. Sadiq ya yi fargajaji kan ya farga ya yi nadama bakin alkalami ya bushe.
Malam, me hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya, kamar ya kashe dukkanin rai ne.
Na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Ranar ƙin dillanci ta bayyana, ido ya na fata. Idan ka yi sai an maka. Alhaki kwaikwayo, me shi ya kabi. Dr. Sadiq. Dr. Sadiq.
Hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah.